Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta ta ƙaddama a rayuwa, cin amana, hakkin da ke tsakanin uwa da ɗiyarta cikin wasu da dama, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tasha 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu ɗebe kewa da sanya muku nishaɗi a wannan tasha mai suna Hausa Classic TV. Da haka nake cewa ku biyo mu. La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yarinyar nan ta riga ta gama da wannan yaron, shi kenan. Daga waje kuwa Asma'u ce tsaye gindin taga tana jin duk abin da ke faruwa. Hankalinta ya yi matuƙar tashi, jikinta ya yi sanyi sosai, gwiwoyinta kamar ba za su iya ɗaukar ta ba, hawaye kuwa sai ka ce raɓa a jikin bango, sai sintiri suke yi mata babu ƙaƙƙautawa. Da ƙyar ta iya jan ƙafafu ta bar wajen, domin kunnuwanta ba za su iya ci gaba da jiyo mata waɗannan munanan kalamai ba masu kama da wutar makera a cikin zuciyarta. Nan Hajiya Sakina ta miƙe tsaye, Hajiya Kubura ma ta miƙe tsaye suna kallon Dr. Mas'ud. Shi kenan, ka saurare mu. Abin da Hajiya Sakina ta faɗa kenan. Suka nufi ƙofar fita, da ƙyar ya iya ɗaga kai ya bi su da ido, yana jin takun sawunsu har suka fice daga falon. Jikinsa ya gama mutuwa domin ji yake kamar ba zai iya motsawa ba, amma dai haka ya daure ya tashi ya nufi ɗaki. Tana zaune a bakin gado tana kuka, ya isa gare ta ya zauna kusa da ita, yana ƙoƙarin zuwa gare ta ya rarrashe ta. Nan je ta ƙara faɗawa ta ci gaba da kuka. Hankalin Dr. Mas'ud ya ƙara tashi matuƙa. Wannan wace irin masifa ce ta shigo gidansa? Duk duniya babu abin da ya fi so da gani irin farin cikin Asma'unsa, amma yau gashi mahaifiyarsa na nema ta zama silar wargajewar jin daɗi da farin ciki haɗa da walwalar Asma'u. Nan ya shiga rarrashinta yana ba ta baki akan ta daina kuka ta yi haƙuri. Da ƙyar ya samu ya rarrashe ta ta daina kukan da take yi. Suka yi shiru babu mai magana. Tana kwance a jikinsa, nan take wani bacci ya sake ɗauke ta, shi ma bai daɗe ba bacci ya yi awon gaba da shi. Idan da za ka ga yanayin da suke ciki kai mai sauraro a wannan lokacin, da sai ka yi matuƙar tausaya musu, domin kuwa sai ka ji jikinka ya yi sanyi, su burge ka kuma su baka tausayi a daidai wannan lokaci, musamman idan ka fahimci akwai soyayya da shakuwa da kuma tausayin juna a tsakaninsu. To ku duba dai yadda Asma'u take ganin wulaƙanci kala-kala, kuma ta ƙudura aniyar jura komai saboda dai hankalin mijinta ya samu ya kwanta ya kuma samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Bayan sati 2, Asma'u ta rame ta yi baƙi ƙirin, idan ka ƙare mata kallo sai kai tsammanin ta kwanta jinya ne, amma babu ko ɗaya, sai tsabar baƙin ciki da takaici da suke addabarta. Dan ma wai haka tana daurewa da sai ramar ta fi haka. Halin da take ciki a yanzu shine abu mafi damuwar dakta, domin shi kansa ba shi da wani sukuni a yanzu. Har zuwa wannan lokacin kuma bai ji zai iya haƙura ya auri Na'ima ba, sai dai sintirin da yake ta famin yi gidan hajiyarsa akan ta yafe masa akan maganar aurensa da Na'ima. Na'ima kuwa sai zub da ruwan rashin mutunci take yi wa Asma'u, duk da cewa ba a gaban dakta ɗin take zuwa ta yi ba, to amma kuma har gaban nasa ba ta jin za ta iya yin shayin abin da take yi wa Asma'u. Yau ma tana zaune a falo sai ga Na'imar ta shigo cike da takama da nuna isa. Ita wai ta shigo gidan ɗan uwanta, ta zo kuma ta yi wa Asma'u rashin mutunci. Ba ta san dakta ɗin yana gida ba. Juya kawai, banza ballagaza kawai, mai juye mahaifa. Ya kamata a yi zuciya a fita daga gidan nan tunda ba gidan ubanki bane ba. Nan Asma'u ta miƙe da sauri ta ce, "Excuse me, ya isa haka." Sai kuma ta ɗaga mata hannu. Kin yi na farko, kin yi na Ƙarshe, duk abin da kika yi min zan iya jurewa in sa miki ido, amma kar ki kuskura ki ƙara zagar min iyayena, dan ba sa'an yinki ba ne ba. Me iyayena suka yi miki? Nan Na'ima ta riƙe baki ta kuma ce, a ni kike gaya magana mutuniyar banza, mutuniyar hofi? Na faɗa miki ɗin, zo ki ritsar da ni ƙasa. Nan Na'ima ta taho cikin fusata, ta ɗaga hannu za ta mara Asma'u kamar yadda ta yi mata a baya. Asma'u caraf ta cafe hannun nata, sannan ta haɗa fuska suna kallon kallo tamkar mayin watan zakanya. Ina kin makaro, wancan lokacin masa a kika ci, yau kuma baki da ita. Sai ta saka mata hannu tare da yin taku biyu ta ɗan matsa gaba yayin da ta juya wa Na'ima baya. Asma'u kuwa ta runguma hannayenta a ƙirji sannan ta ɗanye murmushi. Allah sauƙi, auren cushe na neman kaiwa wata ruwa rana. Da zaki min ladabi da na miki taimako. Kira idan Allah ya taimake ki ki samu sa'ar shiga cikin jerin matar da suke da farin jini a duniya. Daga haka Asma'u ta juyo ta fuskanci Na'ima sannan ta ci gaba da cewa, ki min ladabi, ni kuma zan taimaki yayanki ya so ki ya kuma aure ki ba tare da hanyar cushe da ake son yi miki ki shigo gidan da kike takama kina da yanci a cikinsa ba. Na'ima ta gama hasala mai sauraro, zuciyarta ta kai makura wajen tafasa. Waɗannan kalaman kaɗai da Asma'u ta faɗa mata sun gama tafasa mata zuciyarta. Cikin ƙarfin hali Na'ima ta buɗe baki don mai da martani ga Asma'u. Eh? Wa zai miki ladabin? Yoke ma da ke ganin kin kafa a gidan? Ai babu abin da ba mu sani ba. Bokaye da malamai da kuka riƙe da iyayenki, to wallahi ƙarshen su ya zo. Nan Asma'u ta yi dariyar takaici ta kuma ce, Allah sarki, riƙe malamai da bokayen ma iyawa ne. Kin ga ke ba a sannu, kada linzamin dokinki ya kake bakin rijiya gaba dubu, domin idan kika shige ta ba za ki iya fitowa ba. Shigar rijiya mai gaba dubu sai da guga. Auren cushe ne ba shi da riba, don haka ina tausaya miki. Na'ima ta kuma fusata mai sauraro, ta yi wurwur da idanuwa cikin falo, ta gwawuro wata kwalbar Coca-Cola da ke aje, ta kuwa kwaɗa wa Asma'u aka, sai kwajini ya balle. A daidai lokacin Dr. Mas'ud ya fito daga ɗaki, aiko idanuwansa suka gano masa abin da ke faruwa. Ya taho asakwana ya dira gabansu, yana salati ya duba Asma'u da ke dafa da kai inda Na'ima ta fasa mata kwalba, jini kwa sai zuba ike yi. Na'ima, ashe har yanzu baki da hankali? Lallai kin ƙara tabbatar min da ke jaka ce, har yanzu sai an sa sanda sa iya sarrafa ki. Da Hausawa sun ce duk inda aka yi da jaki sai ya ci kara, burinki ya cika, sai ki ƙara sata. Ya tsaya yana huci tare da kallon Na'ima da ya ga jini ya ci gaba da zuba a jikin Asma'u. Da sauri ya zo ya kama hannu suka yi wani ɗaki da yake ajiye kayan aikin musamman saboda irin wannan tsautsayin da zai iya faruwa a gida, wanda ake kira da first aid, yadda ba sai an fita asibiti za a samu taimakon gaggawa ba. Da shigarsa ɗakin ya hau ƙoƙarin ganin ya taimaka mata jinin ya daina zuba, ya ɗauko kayan aiki ya hau yi yake yana ba ta haƙuri cikin rarrashi da kalamai na kwantar da hankali don ganin ta samu sassauci. Ya san dai duk a kansa ake wannan diramar, to insha Allahu zai kawo ta, domin kuwa ba zai lamanci wannan rashin mutuncin ba. Mahaifiyarsa da ƙanwarta su yi, sannan kuma ƙanwarsa ta yi, ina ba zai yiwu ba, dole ya kawo ƙarshen abin. Mai sauraro, kuna ganin haƙarsa zai cimma ruwa kuwa? Kuna ganin zai iya dakatar da iyayensa ababen ƙaunarsa daga auren da suke shirin masa na dole? Shin ko kuna ganin aurensa zai yi tare da ‘yar uwarsa ballagaza wato Na'ima? Wannan duk tambayoyi ne da za ku ji su a shiri na gaba idan mai duka ya amince. Amma kuma umarnin uwa yana kai mutum ga nasara. Allah ka ba mu ikon bin umarnin iyayenmu, Allahumma amin. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su ajiye comment ta wannan ƙayatacciyar tasha tamu 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun ingantattun Tun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora masu ɗebe muku kewa da sanya muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam.